Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 18. Wannan shine bebin nata? Ya yi magana yayin da yake kai dubansa ga fuskar yaron a karo na farko. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ya ji yayin da ya ido huɗu da MJ. Eh, MJ kenan. Ya yi kuka ya gaji ya fara bacci. Hannu ya sa ya shafi fuskar MJ yayin da kamanninta ke dawowa a zuciyarsa. Ya sunanta ne, maman MJ? Zuciya ɗaya Mimi ta ce sunanta David ɗan tawaye, idanunka kenan? Anti Mimi ta katse shi, yayin da Di Yusuf ya ja ajiyar zuciya, yana mai duban antan tasa da murmushi. Ya ba ta amsa da ni na isa anti, ai tuwo tuwo ne, ba a sake masa suna mamana. Ka dai yi bayani, yaushe rabon da na saka ido na, ko ka daina iyayen da mu ne? Kai na bisa wuya na anti, ai ban isa ba, aikin ne sai a hankali. Nan ya gaishe ta cike da girmamawa, sannan ta shaida Mimi ƙawarta ta ɗan samu dama-dama, za su iya tafiya gida. Di Yusuf ko tun ganin MJ gabansa ke faɗuwa, tuni ya yi gaba, ya ce da Mimi su same shi a mota bayan ya cire kuɗin da Mimi ta tambaye shi. ₦15,000 ya bata. Sai da ta biya komai, sannan ta koma gun Amatullah, wacce ta tabbatar tana cikin hayyacinta, za ta iya gane hanyar gida. Sannan ta shaida mata cousin ɗinta na mota yana jiran su. Hannun Mimi ɗauke da magungunan Amatullah, dab da magariba. Amatullah na godiya babu adadi, tana tafiya kamar mai koyon tatata har suka isa gurin motar da Yusuf. Yana daga zaune, bai dami ya fito daga motar ba, suka yi sallama da antinsu. Bayan motar Mimi ta buɗe a Amatullah, ta zauna, sannan ta zaga ɗauke da MJ, ta zauna a gaban motar. Sai da ta zauna ta ce, Mama MJ, yau dai ga cousin ɗina da kike min tsiya a kan shi. D, meet maman MJ. Lura da ɗan da take ji, bai hana gabanta faɗuwa ba, jin Mimi ta furta D. Shi kuwa zuciyarsa ɗaya juyo yana faɗin sannu maman MJ. Sai zancen ya tsaya cak yayin da ya ido biyu da fuskar da ya kasa mancewa a rayuwarsa. Amatullah! Ya tsinci bakinsa da furta sunanta cikin numfashi. Amatullah kuwa gaba ɗaya ruɗewa ta yi. Bata taɓa zaton za ta ƙara sa shi a ido ba. Haka kuma bata so a ce a cikin halin nan da take za ta gan shi ba. Bata yi shirin sake ganin shi ba. Mimi ko jin sun yi shiru suna duban juna sa ta faɗin, "Am I missing something here? D, dama ka santa ne?" D ya jinjina kai, ya juya ta da motar yana faɗin, na santa sanda ina undergraduate. Amatullah. Ya faɗi sunanta yayin da ya tada mota suka fara tafiya. Cikin ransa yana jin ciwon da ke ƙasan zuciyarsa da Mimi ta fama masa. Mimi ko gyaɗa kai ta ce, "Oh yes, guru ce ai, dole kowa ya santa. Duk da dai akwai tazara a tsakaninku. Idan na yi lissafi daidai, suna 100 level kai graduating ko?" Kai kawai ya gyaɗa mata. Daga nan bai sake furta komai ba, domin kuwa gaba ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi. Ashe Amatullah ce maman MJ ɗin Mimi? Ashe duk wannan azabar da Mimi ta bashi labarin maman MJ ta sha wajen ɗinki, ashe Amatullah ce? To ina mijin nata? Wani irin soko Amatullah ke aure? Zancen da yake a cikin ransa kenan har suka isa bakin gate ɗin asibitin. Amatullah kuwa mutuwar zaune tai, sai da Mimi ta tambaye ta har sau uku, sannan ta fahimci ita Mimi take magana. Ta faɗa mata sunan unguwar da suke zaune. Cike da tausaya Mimi ta ce, Maman MJ, please ki rage damuwa. Allah zai baki lafiya, kin ji? Kai Amatullah ta jinjina ba tare da ta iya furta komai ba. Allah Allah take su isa gida ta fita daga motar. Ba dan mahalin da take ciki ba, da tuni ta sauka, dan ta gwammace ko mashin ne ta hau. Fatan ta Allah ya sa hasa sauke ta kasa haɗe da Saifin Layi, duk da dai ba ta da tabbacin ya san Di, ko ya san shi ma ba lalle ne ya gane shi ba. Ganin yanayin Di ya canza, Mimi bata kawo komai a cikin ranta ba. Duk a tunanin ta tsabagen haushin involving ɗin kanta da ta yi a cikin lamarin Amatullah ne. Da haka duk surutunta sai ta samu kanta da kame bakinta. Haka suka yi tafiyar kurame har suka isa unguwar su Amatullah. Mimi na tambaya ta kwana da za a shiga tana faɗa mata, shi kuwa Di na karya kan motar har sai da suka isa ƙofar gidan Amatullah. Nan suka yi kicibis da Saifullah ya fito daga gidan kenan, ya ga wata haɗaɗɗiyar mota ta faka a ƙofar gidansa. Tuni ya shagala da kallon motar. Ya mamanta ya fito ne don ya je gida ya shaida baban sasa Amatullah fa bata dawo daga makaranta ba. Gashi yayi neman duniya cikin makarantar har department ɗinsu, amma bai ganta ba. Hasken farin wata da kuma hasken fitilar layin ya haske fuskar D da ke hakimce a gaban mota, shi san bai lura da Saifullah ba ma, wanda ko a mafarki aka nuna masa D zai gane shi. Ran Saifullah bai ɓaci ba, har sai da ya ga Mimi ta fito ɗauke da MJ a kan kafaɗarta. Ta zo gidan baya ta buɗe Amatullah wacce ta fito da ƙyar, tana faɗin, "Na gode sosai."
Madalla. Di wanda ya tabbatar da shi take jinjina masa kai yana saka mata murmushin na nasa mai ƙayatarwa. Duk abin da ke faruwa akan idanun Saifullahi, wanda ya cika ya fam, tsabagen wani baƙin kishi da tun da yake a rayuwarsa, bai taɓa zaton yana da shi ba. Ita kanta Amatullah sai a sanan ta lura da shi. Ganin yadda ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, yana ta wani huci kamar maciji, ya sa Amatullah ƙoƙarin karɓe MJ daga hannun Mimi. Ita kuwa ta ce, "A'a maman MJ, bari na shigar miki da shi ai." Amatullah na tasbihi da neman tsari daga halin Saifullahi, wanda san bai lura da yanayin tafiyar da Amatullah ke yi ba, tsabagen masifa da ta rufe masa idanu. Sai da suka iso dab da shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Saifullahi, ya haƙuri, daga asibiti." Ki da Allah yi wa mutane shiru. Saifullahi ya daka mata tsawa da ita kanta Mimi, sai da ta ja da baya da sauri har tana tuntuɓe. MJ tuni ya razana ya fashe da wani irin kuka. Hakan ne ja hankalin D Yusuf har ya sauke gilashin mota cike da mamakin abin da ke faruwa. Saifullah da bai la'akari da ba su kaɗai ba ne a ƙofar gidan ya ci gaba da bambami. Yana mai zargin Amatullah ta hanyar furta munanan kalamai a gare ta. Faɗi yake, "Macuciya, azzalima, ashe da auren naki ma biki rabu da wancan arnan ba? Da auren ki kina bin namijin da ba naki ba? Kin yi asara Amatullah." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaka abin da Amatullah ke iya furta kenan. Ita kuwa Mima hankalinta ne ya tashi. Ganin Di ya fito daga mota a fusace ya tabbatar mata Di Yusuf ɗin ne arne kuma tsohon saurayin Amatullah da Saifullah yake nufi. Da sauri ta sha gabansa tana mai girgiza masa kai. Idanunta cike da magiya ta ce, "Di, I beg of you, kar kai haka. Kar ka tara mata mutane. She's ill, for goodness sake. Please ka koma mota, bari na kai ta ciki." Saifullahi ko yana huci yake faɗin, "Ki bar shi ya ƙara so mana. Me zai iya min kwartan banza kwartan wofi? Ko da yake ko karuwanci a addinin ku ba komai ba ne. Ita dai da ke musulma ita ta yi abin kunya." A fusace Di Yusuf ya furta, "Mimi!" Mimi da idanunta suka cika da kwalla ta ce, "You are better than this. You can do better. Please, D." Yana mai jinjina kai ya koma mota. Mimi ta ja hannun Amatullah da tashin hankali ya sa take gani dishi-dishi. Allah ya so Saifullahi bai kai ga datse gidan ba suka ƙaraso. Da haka Mimi ce ta tura ƙofar gidan. Hannunta cikin na Amatullah suka shiga ciki, suka bar Saifullahi tsaye yana huci. Sai duban Di yake da ya shiga motar shi, yana mai ɗage gilashin motar. Har ga Allah ya so yi wa Saifullahi dukan kawo ƙa, amma halin da Amatullah ke ciki da kuma Mimi ya sa shi zama a cikin motar zuciyar shi na tafasa. Ganin Di Yusuf ya yi banza da shi, sai ya shige gidan a fusace. A falo ya da Amatullah zaune riƙe da MJ da ke ta kuka, amma ta kasa ko kallon shi, bare ta kai ga rarrashin shi ko ta bashi nono. Mimi da ke Allah Allah ta koma wajen Di kar ya biyo Saifullahi, ta yi mata sallama tare da bata haƙuri sannan ta juya. Bata kai ga fita ba ta ji Saifullahi yana faɗin, "Wannan yaron da kike riƙe da shi, ina kyautata zaton ba ɗana ba ne. Shi ne yasa kika dage ba za a zubar da cikin ba. Ɗan wancan kwartan naki ne na waje." Ba Amatullah ba, ita kanta Mimi a razana ta juyo tana duban Saifullahi. Amatullah ko neman hawaye ta ta rasa. Salatin ma ya kafe a bakinta. Duban shi kawai take da idanunta da suka kada suka yi jawur. Bai gushe ba ya ƙara da, "Ki haɗa ina ki ina ki ki bar min gida. Ni Saifullahi na sake ki Amatullah. Na sake ki. Na sake ki." Kaman su samu farfaduwa daga suman zaunen da suka yi, suka jiyo muryar shi yana faɗin, "Sannan wallahi kan na da na same ki a gidan nan. Banza fasika." Wani irin abu ya tokare yau Mimi wuya. Tana jin ana faɗin maza ba su da kirki, bata taɓa yadda ba sai yau da ta ga zahiri. Yadda Saifullah ya gifta ta a fusace, ya sa Mimi ja gefe guda kar ya bige ta. Ta koma wajen Amatullah tana ƙoƙarin karɓar MJ daga hannunta. Ta ce, "Ki yi haƙuri Amatullah, I don't even know what to say. Da na san zuwa mu asibiti da zuwa gidan nan abin da zai ja miki kenan da wallahi ba mu je ba. Kin ce cousin ɗinki ne ko? Tashi mu kai ki gida kafin ya riga mu." Maimakon ta sakar mata MJ, sai ta kuma riƙe shi gam. Tana mai dubanta da idanunta suka riga suka kafe, ta ce, "No Mimi, ba zan bi ku ba, ki tafi kawai." "Why? Saboda me?" Mimi ta tambaya cike da mamaki. Amatullah ta ɗora MJ akan kafaɗarta, tana mai jijjiga shi cikin wani irin yanayi mai wuyar fasara, yanayi na tsantsan ƙunan zuci, ta ce, "Ya kira ni fasika, ya shigantar da ɗansa, dudan a dalilin na shiga motar D. Kuskuren shiga motar D ɗan uwanki ya janyo min wannan ƙazafin a gare ni Mimi. Yanzu sai na ƙara shiga ku kai ni gida? Iyayen su ga na fito daga motar ɗan uwanki? Ta ya zan wanke kaina? Iyayenki sun san wace ce ke maman MJ. They know what their daughter is capable of doing. Saboda sun san sun bawa ‘'yar tasa tarbiyya mai kyau."
Hakan yasa ba zan bari daidai da sakan ɗaya zargi irin wannan ya gifta a zukatansu ba. Na gode, Mimi, I will find my way. Maman MJ, a wannan lokacin har kina tunanin wani bayan ke? Ba kya tunanin halin da kike ciki? You have to wake up and start loving yourself. Mimi ta ce da ita tana mai danne takaicin da ya taso mata. Ba ta san me yasa mata da dama ba sa damuwa da ƙaunar kansu ba. A dai ba su da son zuciya. Amma san ba su san wani abu wai shi self love ba, balle self esteem. Amatullah na rintsa idanu, murya can ƙasa ta ce, "Go, just go, Mimi." "I'm sorry, Amatullah," cewar Mimi, kafin ta juya ta fita jiki a sanyaye. Sai bayan fitar ta Amatullah ta samu damar ba MJ nono. Gaba ɗaya kwakwalwarta ce ta daskare yayin da idanunta ke kan MJ, wanda yana shan nono yana mai sakin ajiyar zuciya. Yadda ya ga Mimi ta shiga mota ta zauna jiki a sanyaye, ya sa shi faɗin, "How is she?" "Very hot," cewar Mimi. Kafin ta juya tana kallon Di. Cikin neman bayani ta ce, "Menene dangantakar ku? What was she to you? Me yasa mijinta zai zarge ka da neman matar shi ta aure? What is happening, Di?" Ajiyar zuciya ya saki. Yana mai wasa da stiyarin motar ce, "Is a long story, Mimi. Zan baki labari, amma zancen neman matar shi, wallahi sharri ne irin na namijin da bai san ciwon kansa ba. Amatullah is the most decent person I know in my whole life. Please mu tafi, kafin wannan jahilin mijin nata ya dawo, wallahi zan iya bugun shi. Ya sake ta," cewar Mimi ba tare da ta kalli Di Yusuf ba. Ji yayi kamar kunnensa ne yake masa gizo. "I beg your pardon?" cewar Di cikin kaduwa. Mimi na mai jinjina kai yayin da hawaye yake zuba daga idanunta. "Ka ji ni da kyau. An saki Amatullah. That useless person accused her of sleeping with you. Kuma hatta MJ ya ce ba ɗansa ba ne, ɗanka ne." "What?" cewar D yana mai doka stiyarin motar. Bata gushe ba ta ƙara da ya ce kar ya da ya same ta, amma ta ƙi ya dama kai ta gida. Ni damuwa ta a clearing ɗin wannan misunderstanding ɗin. Kar ya je ya maimaita iyayensa abin da ya furta mata. I'm feeling very bad, Di. Ni na jawo mata. Da na sani da ban ce mata mu je asibiti ba. Da muka kira wayar shi bai ɗauka ba, da mun haƙura ta koma gida. Da ban kira ka ba. Ta ƙarasa magana cikin shashshekar kuka. Motar ya kunna ba tare da ya tanka Mimi ba. Zuciyar shi cike da tafasa, yayin da yake jin duk duniya babu jahili mara ilimi kamar Saifullah. Motar ya ja, Mimi na tambayar shi ina za su je bayan sun bar Amatullah a cikin halin ha'ula'i. Amma ya mata shiru, don tana tambayar har ta gaji ta masa shiru, ta zuba sarauta Allah ido. Saifullahi ko da ya fice, Samari ya wuce, in ban da ƙuna ba abin da zuciyarsa ke yi. Hango Amatullah da duk yake a shimfiɗa. Tiriyan tiriyan idanunsa ke masa gizo da abin da ƙwaƙwalwarsa take sawara masa. Da haka ya isa gidan Jamu. Kamar yadda yake al'adarsu, yau ɗin ma suna zaune. Su takwas ne, har da mahaifinsa da mahaifin Amatu. Bai tsaya rufe ƙofar motar ba, ya isa gare su a firgice. "Lafiya? Me ya samu Amatul layin?" Baba Anas ya tarye shi cikin matsanancin tashin hankali. "Baba, Amatullah ta cuce ni. Shege ta kam." Wawan marin da ya sauka akan fuskar shi ya sa shi kasa karasawa. "Ko mutuwa tana kunya idan mahaifi, balle kai sakare gaja. Kalli nan, mahaifinta ne. Kalle mu nan, mu mu bakwai. Babu wanda zai yarda a ci zarafin Amatullah." Baba Anas ya ce cikin dana sanin tambayarsa. "Baba, wallahi ba ta rabu da arnan nan ba. Yau akan ido na ya sauke ta a ƙofar gidan aurenmu." Ya ce yana sunkuya da kai. Nan gaba ɗaya suka ɗauki salati. "Saifullahi, wai wani irin laifi Amatullah ta yi maka haka ne, da za ka riƙa jefanta da wannan mugun zargi? Idan mai magana wawa ne, ai mijinta ba wawa ba ne." Cewar Baba Zubairu cikin addu'ar Allah ya sa dai Saifullahi bai san abin da yake faɗa ba. Shi kuma mahaifin Amatullah mutuwar zaune yayi. Duk da kuwa ko duka jikinsa kunne ne, ba zai taɓa yarda da wannan magana ba. "Allah wadaran naka ya lalace. Saifullahi, sakayya da zaka yi wa zumunci kenan?" Cewar Baba Anas, wanda kunyar mahaifin Amatullah ya rufe shi, jiya yake kamar ƙasa ta tsage ya shige. Motar Di da ya faka a gefensa ya ja hankalinsu. Kallon mota suke cikin jiran tsammani. Shi ko Saifullahi da ya san motar Di ne, tsabagen idanunsa sun rufe. Bai ma iya gane daga Di ɗin sai Mimi ne a motar ba. Cikin farin cikin Allah ya kawo masa shaida har gida, ya ce, "Tsaya ku gani, tsaya ku gani baba. Gashi dai kun ga zahiri ai, ya kawo ta har gidan nan da rashin daraja." Duka mota suke kallo. Da yake fitilar ƙofar gidan baban Sasa ba ta da haske sosai, don haka ba su iya tantance wacce ke zaune a gaban motar ba. Shin Amatullah ɗin ce, kamar yadda Saifullah yake jaddadawa? Tambayar da ke yawo a cikin ƙwaƙwalwar Baba Anas kenan. Shi kuma mahaifin Amatullah addu'a neman tsari daga abin da ke shirin faruwa yake.
Don kuwa idan ya kasance Amatullah ce da tsohon saurayinta zaune a cikin motar nan, to lallai ‘yar tashi bata mai adalci ba. Mimi da tun isarsa take duban Di, ta ce, "Di, ina ne nan?" "Gidan su Amatullah," ya amsa mata a taƙaice. Kai Mimi ta jinjina, kafin ta ce, "Da gaske ne kenan you guys had a relationship?" "Oh Lord Jesus," cewar Mimi tana mai dafe kai. Bata gushe ba ta ƙara da, "Oh, she's the one. That Muslim girl that made you." Mimi, babu lokaci. Please, za mu iya magana. For now you have to do this for Amatullah. You call her a friend. Da ke aka yi komai. Kin ga wannan mutanen da ke zaune? Ya nuna inda su Baba Anas ke zaune. I'm very sure uncles ɗinta ne, or maybe da babanta. Ina wayarki? Jiki a sanye ta ce, "Ga tana." Ina receipt ɗin hospital bill da kika biya? Tana mai dafe kai ta ce, "Yana jakar maman MJ. Na so yana gunki, but wannan ma zai yi. I know you are smart. I trust you. Only you can clear Amatullah. Please go and explain everything to them." Cikin ƙarfin hali Mimi ta girgiza kai. Kana ta ce, "Tare za mu?" Di ya girgiza kai tare da faɗin, "No. I don't need to be there. You can do it." Ta girgiza mai kai alamar to. Kana ta yi yunƙurin buɗe motar. Kun gani ko? Har yanzu ta kasa fitowa tsabagen borin kunya. Saifullah ya faɗi yana tashi kamar wani sabon hauka ya damfari motar Di. Idan ka ƙara taku ɗaya Allah ya tsine ma albarka, Saifullahi. Baba Anas ya ce, wanda hakan ya daidai da fitowar Mimi. Nan Saifullahi ya tsaya yana raba idanu domin ganin Amatullah ta fito bayan Mimi. Amma babu ita, babu alamarta. Baba Anas kuwa da mahaifin Amatullah ajiyar zuciya suka saki a lokaci ɗaya, suna mai godewa Allah. Ganin ba Amatullah ce ta fito daga motar ba, maimakon Amatullah da Saifullah ya ce, "Haba Anas, wai da gaskiya nan da ke bayyane? Me zai sa makamashin nan dawowa ƙofar gidan nan, in ba dai akwai ƙamshin gaskiya a maganar Saifullahi ba? Ku duba da kyau ku gani, wannan arnan ne dai a cikin motar can." Baba Mahmud ya faɗi cikin hasala. Sallama Mimi ta musu, duk kuwa da gabanta da ke dukan uku uku. Cikin girmamawa ta gaida su, suka amsa suna kallonta a kyamace. "Yarinya, ke kuma daga ina?" Bata kai ga amsawa ba. Baban Sasa ya aiko Hafiz da ya kai mishi rahoton abin da ke faruwa da duk su shiga ciki. Da haka duka suka garzaya. Baba Anas ne kafin ya tashi ya dubi yarinya ce, "Zaki iya jiran mu, yarinya?" Mimi ta ce, "Eh baba, dama na zo ne kan batun Amatullah. Tana can gida yanzu haka ba lafiya." "Amatullah kika ce?" Mahaifin Amatullah, wanda shi ma ya dan tsaya yana sauraron ta, ya tambaya. "Ai ina ga zai fi ita ma ta biyo mu," cewar Baba Anas, yana mai kallon Mimi. Ya ce, "Za ki iya shigowa daga ciki." Baba Anas da mahaifin Amatullah na tafi, Mimi na biye da su. Haka suka shiga gurin baban Sasa. Nan suka tadda su Baba Zubairu zaune. Baba Anas yau Mimi, wacce tun shigowar ta baban Sasa bita da kallon tuhuma wuri, sai ta inda Saifullahi ke zaune, ta je ta ɗan raɓe. Su ma ɗin waje suka samu suka zauna. Baba Mamuda da Baba Idris ji suka yi kamar sa hau Mimi da duka saboda kafaɗirinta. "Me ke faruwa da kuke min tallan martaba a idanun duniya?" A'a, kai! Baban Sasa ya ce cike da takaici yana mai bin sa da kallon tuhuma. "Baban Sasa, ashe ɗan can ba nawa ba ne? Ashe Amatullah ta daɗe tana cin amanar aure na? Ban tashi sani ba sai yau. Ashe shi yasa lokacin da nace a zubar da cikin nan ta ki amincewa, saboda ribar soyayya ne." Ya faɗi ba tare da tunanin abin da yake faɗi ba, sai da ya ga kallon da Baba Anas yake watsa masa. Bai gushe bai ci gaba da faɗin, "Tun la'asar nake makarantarsu da na ɗauko ta, aka ce min wai ta tafi. Wasu suka ce bata ma zo ba. Na dawo gida shiru shiru. Kawai na fito don na zo na sanar da ku, sai na ga wannan tsinannen tsohon saurayin nata ya kawo ta. Yau dubinsu dai ya cika." Ya ƙarasa magana cikin ɗacin kishi. Salati baban Sasa ya saka, yana mai dafe ƙirji yake faɗin, "Kai, Amatullah ta bani kunya. Amatullah ta cuce mu, ta ci mutuncin aure." Mahaifin Amatullah sun koyar da kai cike da kunya da takaici. Ita kuwa Mimi jikinta har rawa yake, tsabagen yadda take so a bata dama ta yi magana. "Baba, ban tare numfashinka ba. Zai fi kyau abu wannan lamari daki-daki, a yi bincike kafin a yanke hukunci. Ga wannan yarinya ta zo mana da batun rashin lafiyar Amatullah, yana da kyau a saurare ta." "Shin yaushe muka fara sauraron magana daga bakin bare?" Cewar baban Sasa yana mai kallon Mimi a wulaƙance. Haka ma Saifullahi, wata muguwar harara yake jefa Mimi. Cikin jin daɗin furucin baban Sasa ya saurin faɗin, "Yoto ai wannan duk bakin su ɗaya. Ai dai kuna gani tare da arnan ta zo. Da ita suke fakewa suna aikata masha a su." "Au, kuna nufin ya zo har gidan nan?" Cewar baban Sasa cike da nuna ɓacin rai. Ita kuwa Mimi da ranta ya fara ɓaci, ganin yadda suke kyamar su ƙiri-ƙiri. Ba tare da jiran izini ba ta fara jawabi kamar haka.
Sunana Hamna Dauda. Risitin 300 level da Amatullah take ya sa muka zama ƙawaye, don na daɗe da saninta a matsayin mai ƙoƙari. Hand out, abinci, duk Amatullah bata san su ba. Duk rana duk sanyi a motar haya take zuwa, duk da ɗanyen jego. Dakata ke yarinya, wani irin zancen banza kike faɗa mana? Ita Amatullah ɗin ce ta faɗa miki haka? Kai Saifullahi, ina gaskiyar maganan nan? Baban Sasa ne ya katse Mimi, yayin da duka kallo ya koma kan Saifullahi da ya fara zufa har ta kan hancinsa. Yana mai girgiza kai ya shiga ƙaryata Mimi. Faɗi yake, ƙarya take, wallahi ƙarya take min. Babu abin da ban ɗauke Amatullah ba. Mahaifin Amatullah wanda idanunsa ke cike da ƙwalla ya furta, ke muke sauraro yarinya. Mimi ta nisa sannan ta ci gaba kamar haka. Tun last week na lura da tana wari kaɗan kaɗan duk da kasancewarta mai tsafta, amma na kasa faɗa mata. Sai ɗazu da kanta ta zo mini da maganar cewa ɗinkin da aka mata tun na haihuwa yana nan ya zame mata ciwo, shi ne yake fitar da ɗan wari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar mahaifin Amatullah. Baban Sasa ya ƙara da, Amatullah mai tsafta ce ke da ciwo a jiki har yana fitar da wari? Saifullah, kana da masaniya akan haka? Saifullah na mai share zufa da bayan hannunsa. Shirin da ya tabbatar masa da ya san da larura. Haka ya ba Mimi damar ci gaba da faɗin, ko da muka je asibiti, likita ta duba Amatullah. Ta yi mana bayanin cewar tana cikin tsaka mai wuya, muddin ba a mata aikin gaggawa ba. Baba, a duba wayar Saifullahi. Amatullah ta kira shi kusan sau 5 tana kiran shi, tun kafin ma a shiga da ita tiyata. Amma bai ɗaga ba. Da aka fito da ita na sake kiran shi, bai ɗaga ba. Shine na tura masa da saƙon text. Wa kika kira? Wa kuka kira? Wa kika tura saƙon text? Ga dai wayata nan tun safe take hannuna. Kuma in ban da sharri, da wace wayar Amatullah za ta kira ni? Ita da wayarta ta lalace tun kusan wata ɗaya da ya wuce. Saifullah ya katse ta cikin rashin sukuni. Don kuwa dai idanunsa sun fara raina fata. Maimakon ta bashi amsa, sai ta dubi ta wayar ta ce, Malam Saifullahi, hala wannan lambar ba taka bace. Kwarai kuwa lambarsa ce, Baba Ana sai amsa mata. Shi ko Saifullahi wani gumi ne ya shiga keto masa, da jin ta karanto lambarsa tiryan tiryan. Don kuwa dai wayar tasa a silent take, don shigarsa masallaci da ya saka ya manta bai cire ta ba. Ba ni wayoyinka Saifullahi, Baba Ana sai faɗi cikin umarni. Jiki a sanye ya miƙa masa wayoyin. Wace ce daga cikin lambar da ta kira yanzu nan? Ya yi nuni ga ‘'yar ƙaramar. A cikin ransa yana addu'ar Allah ya sa ba wuƙa ya daɓa a kansa ba. Baba Anas yana duba sai ga miss call ba adadi. Ya umarci Mimi da ta karanto namba, ta karanto. Nan maganar Mimi ta tabbata. Miss call dai ga suna reras. Haka zalika saƙon da ta tura Saifullahi, wanda shi kanshi bai san da shi ba. Baban Sasa kallon Saifullahi kawai yake. Mahaifin Amatullah kuma ce da Mimi, yarinya, dan Allah ƙarasa jawabinki, ko ma san halin da yarinyar nan take ciki. Shi kenan dai, ta faru ta ƙare, wai an wa mai dami ɗaya sata. A ƙarshen ƙarshe dai Saifullahi ya saki Amatullah. Sai dai fa har yanzu ba a sani ba a gida. Masu saurare, Mimi dai ta ce faɗa sakin ya mata nauyi. Shin kuna tunanin Mimi ce za ta faɗi sakin, ko ku Saifullahi ne da kansa, ko Amatullah ɗin ce za ta zo ta faɗa? Me zai biyo baya idan aka san Saifullahi ya saki Amatullah? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.